Za ku saurari wasu jawabai masu tsada daga bakin Sheikh Abubakar Lawal Triumph, a inda yake bayani filla-filla yanda mutum zai fara kasuwanci kuma Allah ya bunƙasa kasuwancinsa ya sa masa albarka.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace dan Allah malam, ina neman addu'arka da ta ƴan uwa ɗalibai. Allah ya hore min. To ita ya hore min zaka iya karanta ta kala biyu. Ya hore min ko ya hore min. To in ya hore ma ne ya riƙa ma, in ya hore ma ne to ya hore ma, mu ma ya hore mana. Idan abin akwai harshen damo, ya ce Allah ya hore min na buɗe shago, ko Allah ya hore min na buɗe shago, duk zai iya ɗauka. Eh, ya buɗe ne? To ya hore min kenan, ba ya hore min ba. Ya kamata a Hausa da ka raba ya ɗin da hore min, ya hore min, ko ba ka ba ka yi aluja dan mu ma mu ɗan ja a wajen. To Allah ya riƙa, kuma abin da zai sa Allah ya riƙa shine kai kuma ka kula da haƙƙin Allah. Ya zama mu'amalar da za ka yi ka rinka kwatanta adalci da kwatanta gaskiya da kiyaye dokokin shari'a. Ba kallon kullum me za ka samu ba, a'a, me Allah yake so a siyar, me baya so a siyar, ba wai me zai kawo kuɗi ba. Shi amfanin wannan zai sa ka daɗe kana yi, domin Bahaushe yake a daɗe ana yi sai gaskiya. A ba shi wancan yaki halal yaki haram, zaka iya samun kuɗi da yawa, amma zaka yi tashin gishirin andil. Yanzu zaka tashi fu, yanzu zaka sauko. Kuma in an tashi sauko ka da ƙarfi za a sauko ka ɗim zaka sauka. Sai ka ga wata rana shekara ɗaya biyu kamar ba kai ka taɓa yin kasuwanci ba, ka komo abin tausayi. To ya kamata a kiyaye bin Allah maganin wayo Allah, tafiya sannu sannu kwana nesa. To wannan shine. Kar ka damu da duk wata hurɗar da za ta kawo kuɗi in dai za ta saba wa Allah. A'a, a kiyaye dokokin Allah, nan ma za a samu kuɗi, kuma za a tsira da mutunci, kuma za a zauna lafiya, kuma za ka zauna baka fargabar kowa. Wannan sai a cikin bin Allah ake samun wannan. Amma dan kana neman kuɗi kana tara su da yawa kuma baka kiyaye dokokin Allah, to kuɗin ba za su yi albarka ba. Sai a ga da kai da wanda bai da shi ba ku da bambanci. Yadda yake a firgice a yana talaka, haka kake a firgice kana da kuɗi. Don haka ne me bambanci? Amma bambancin mai kiyaye dokokin Allah, ko a cikin attajirai za ka same shi cikin natsuwa. Allah ya ɗauke masa dukkan wata damuwa ta kuɗi, ya rufa masa asiri, ya tufa masa rigan mutunci. Sai ga wanda suka fi shi kuɗin ma in suka je waje ba a karrama su irin yadda shi ake karrama shi, saboda Allah ya bashi me? Ya bashi karamcin mutunci sakamakon kiyaye dokokin Allah. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Kuma ka rinƙa ƙoƙari ka sauke haƙƙin Allah, musamman na zakka, in dukiyarka ta kai haka. Saboda shi kuma wannan shine ya fi duk wata inshora. Duk wata inshora da zaka je kai ta banza, saboda ba zakka ce. In muka ba zakka, wallahi ba wata inshora da za ta tsara wannan kuɗin. Duk kuɗin da ba a zakka a cikin su, to musiba neman su take, fafur fafur neman su take, kuma za su haɗu. Dan in kere na yau, zabo na yau, za a haɗu. Da haka sai ka gama dabarunka, ka hana haƙƙin Allah, kana ganin ka tara, rana ɗaya sai ƴan 419 su zo su kwashe, rana ɗaya sai gobara ta zo ta cinye, rana ɗaya sai kwastan su riƙe, rana ɗaya sai wani ya ci bashi ka yadda da shi sai ya gudu. Gashi nan abubuwa da yawa sai su same ka. Ba ca ne duk wanda hakan ya same shi yana nufin baya zakka ba, amma bambancin shine kai da ka ƙi zakka, ka ƙi fidda haƙƙin Allah, sai waccan musibar ta same ka, to ala ƙara ce, zakka ce ta fidda kanta. Amma wanda yake kiyaye dokokin Allah, ko wata annoba ta same shi, to shi ƙarin daraja ne da ƙarin lada, ƙarin daraja ne da ƙarin lada. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu dukiya mai albarka, kuma Allah ya riƙe mana mutuncin mu, Allah ya tsare mu da dukkanin fitintunu da sharrin rayuwa. Ba dai ma haka, amma kai sallama. Wa alaikum salam. Ba a haka, ita ce ka'ida ta musulmi, ba a haka. Sai dai in roƙar ka to sai ka roƙe shi.
Abdullahi dan Abbas yana gefen Annabi na dama. A ka'idar Annabi, in ya ci abu zai bayar, da dama yake fara. Sai aka yi sa'a Ibn Abbas shine a dama, amma yaro ne, kuma ga manya, ga Abubakar a hagu. To sai Annabi ya ce, to a ka'ida kai zan ba, kuma kai yaro ne, amma ga babba, ya kake gani? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ni ba zan iya haƙura in bar wani, saboda ka'idar kenan addini ba tawaru'u ba ne ka bar wani sahun gaba, dolanci ne. Yanzu an zo aljanna za a shiga, zaka bar shi ya shiga ya baka? Kuma yadda zaka gane ƙarya ne, da gidan gwamna aka ce a shiga, kafaɗa da kafaɗa za ku shiga. To kuma aljanna zai ka bari wani ya riga ka shiga? Ba a haka. Na fata an gane. To amma tare da haka, kamar yadda na faɗa, idan wani abu yayi dalili ya kai, to ana sawa, musamman in bayan liman ne, saitin liman, to wannan dole sai waɗanda suka dace. Ana iya kautar da yaro a ce, to kai koma gefe, kana dai sahun gaba, kai ma koma gefe, amma tsakiya saitin liman, to wannan manya ake sa, masu hankali kuma masu ilimi. Saboda me? Saboda sallah za ta iya gamuwa da matsala. Idan ta gaba da matsala, waɗannan yaran ba za su iya gyara ba, su waɗannan manyan su za su gyara. Kamar tukin jirgi ne, ba ka ganin akwai direba kusa da jirgi? Duk girman ɗan VIP ana kai shi nan? To in jirgi ya rikice, me zai yi? Haka wannan ba wannan kujerar ta mai amfani ce, wanda in jirgi ya samu matsala zai taimaka wa direba, zai hana shi rudewa. In direba zai danna wani waje ya rude, zai nuna masa ba nan ya kamata ka danna. To wannan waje ne mai amfani. Shi yasa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama nan kan manyan sahabbai ne suke tsayawa, irin su Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Annabi ya ce, liya liya ni minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su tsaya daidai da ni daga cikin ku masu hankali da kintsi daga cikin ku, manya, dattawa, masana, su ne suke tsayawa a daidai saitin baya. Amma sauran gefe kuma kowa ma ya ayyuhan nasu sai ya zauna gwargwadon yadda ya riga ka zuwa, gwargwadon yadda ya fi ka samun damar ya zauna a irin wannan wajaje. Wannan shine ka'ida ta addini. Da haka dai malamai suna da ka'ida, na yi ta ƙoƙarin in tuno ka'idan ne na manta. Al'afaratu fil qurbati, ina jin makruhun suke cewa ko mazmumun, wa fi huzuzin nafsi mahbubun. Fifita wani a cikin ayyukan da'a abin zargi ne, ba girma ba abin yabo ba ne. An gane ko? Domin ka'idar da Allah ya ba mu shine sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige. Yanzu ka bari wani ya wuce ka, ka yi rige-rigen? Ai baka yi ba. Yawwa, innahum kanu yusari'una fil khairat. Wannan shine ka'idar. Su mutanen ƙwarai, har annabawa, kowane annabi so yake ga ya wuce dan uwansa, duk da ya san wane ya fi ni, amma an so samu ne ni ma in fi shi, ni ma in wuce shi a nan. Wannan ita ce ka'idar asali, basic ka'ida. Amma abu ne na duniya, wannan shine. Yanzu akwai wata zankaɗa ziya zillaziya, kana so yana so, ka ce wani la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li, ni na ban ma. Amma ba zai bar masa waccan ba, ba zai bar masa kwastomomi in sun zo kasuwa ba, ba zai masa ba, ba zai mar masa ba. Amma sai an zo masallaci sai kaga tawaru ya fara, wuce gaba, wuce gaba. Wannan ba tawarun Allah da Annabi ba ne, jahilci ne kawai mutane suke yi ba su sani ba. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.